Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan siyasa domin jin halin yadda siyasa take ciki a wannan lokaci. Sunana Shaddad Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau shirin namu ya samu bakuncin tsohon ma'aikacin gwamnati, tsohon shugaban ƙungiyar haɗin kan al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo da ci gabanta, tsohon ɗan majalisar jiha wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Gwarzo, tsohon mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Kano, wato Honorable Rabi'u Sale Gwarzo Liliko. Honorable, a madadin masu kallon mu muna maka barka da zuwa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Honorable, da ka a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara, ko me za a gaya wa al'umma?
To, jama'a, assalamu alaikum a karo na biyu. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bani iko ya kuma raya ne kawo ni wannan rana ta yau wanda nake a cikin wannan shiri naku na Kwankwasiya Matakin Nasara, wanda yake shiri ne mai matuƙar muhimmanci wajen faɗakarwa, waye da kan mutane tare da ɗora mutane akan tafarkin da ya kamata a ɗora su, musamman akan abin da ya shafi al'amuranmu na ci gaban jihar Kano da ƙasa baki ɗaya a kwankwasiyance. Babu shakka akwai abubuwa da yawa waɗanda al'umma ya kamata a ce sun sani dangane da wannan matafiya, amma kuma kamar yadda na faɗa, ba a iya yin ko ba da bayani in ba an nemi bayanin ba. Ban san wanne ɓangare daga cikin irin bayane-bayanan da al'umma kake buƙata in yi musu ba. Wataƙila sai idan ka tambaye ni in ji me kake buƙatar al'umma su ji.
Honorable, ka kasance a cikin majalisa ta bakwai da ta takwas, yanzu kuma ga mu a cikin majalisa ta tara. Kasancewa yanzu baka cikin majalisa, wani irin bambanci kake gani tsakanin majalisun da kaza da kai da kuma wannan majalisar da muke ciki?
To, alhamdulillah, ita majalisa kamar yadda kowanne mai sani, kun zartarwa, akwai legislature, ma'ana 'yan majalisa kenan, sannan kuma akwai judiciary. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne ake tafiyar da al'amura na ƙasar Najeriya, ko wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar domin tafiyar da ragamar al'amuran ƙasar nan. Dukkanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, ma'ana ɓangaren zartarwa da ɓangaren shari'a, ɓangarori ne da waɗanda yake suna da tasirin gaske na tafiyarwar shugabanci, amma ana iya samun su a kowace gwamnati ko da ba ta demokuraɗiyya ba. Idan ba za mu manta ba, a lokacin sojoji akwai gwamna, akwai judiciary, ma'ana ɓangaren shari'a suna tafiyarwa. Shi sa masana suke cewa a ai demokaradiyyar ma gaba ɗayanta ba wani abu ba ne, shine ɓangaren majalisa shine wato kusan ginshikin tafi da tsari na demokaradiyya. Idan ya zanto babu ɓangaren majalisa, to kamar demokaradiyyar bata sami irin abin da ya kamata a ce ta samu ba, ko kuma ce kamar ma babu ita matsaya gaba ɗaya kenan. Da haka majalisa, alhamdulillahi, kamar yadda na fahimta daga sanda Allah ya bani iko na samu dama na shiga cikin zauren majalisa a shekarar 2011, sanda aka zaɓo mu tare da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi a matsayin gwamna, mu ko mu 40 a matsayin 'yan majalisa. Mun zo mun tadda ayyuka na majalisa, ko mun zo da ƙudurruka a cikin zuciyarmu na ganin cewar wace irin gudunmuwa za mu bayar don tabbatar da cewar an samu ci gaba a jihar Kano. Dama kamar yadda kundin tsarin mulki ya faɗa tun da kamar yadda na ce tun farko, ayyukan majalisa an lissafa su ne a guri guda uku. Na farko shine yin doka. Na biyu, abin da ake ce ma bin diddigin yadda ake tafi da aikin gwamnati, oversight function kenan a turanci. Sannan na uku, representation, ma'ana wakilci, kana wakilta al'umma. Na farko, babban ginshikin ita majalisa shine yin doka. Dan majalisa abin da ake so ya samu shine ya samu basira, ya samu kwarewa, ya samu ilimi akan abin da zai yi na tabbatar da cewar an yi dokoki waɗanda za su taimaki rayuwar al'umma. Duk dan majalisar da ya gaza wajen ba da gudunmawa, musamman a cikin zauren majalisa, akan ƙirƙirar dokoki waɗanda za su taimaki rayuwar al'umma, to wannan dan majalisa din ya gaza. Abu na biyu shine bin diddigi na yadda ake kashe kuɗin gwamnati. Ma'ana gwamnati ta ce za ta yi, kamar lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an ware kuɗaɗen da za a yi ginin ƙofar Nasara, gada ƙofar Nasarawa. Aikin ɗan majalisa shine ya tabbatar da cewar wannan kuɗin da aka sa su ne kuɗin da aka yi amfani da su wajen yin wannan gada ɗin, ba tare da an cuci gwamnati ba ko kuma an cuci shi ɗan kwangila wanda aka bawa aikin. Idan majalisa ta yi wannan aikin, ta bibiyi wannan aikin, ta tabbatar da cewar komai ya tafi akan tsanaki, akan abin da aka tsara don shi, to aikin ɗan majalisa ya inganta, kuma duk ɗan majalisar da ya yi wannan ya yi aikinsa a matsayinsa na ɗan majalisa. In bai yi haka ba kuma ya gaza. Sai abu na uku, kamar da na faɗa, Wakilci, abin da ake ce ma representation. Wakilci shine al'umma ta ƙaramar hukumar Gwarzo misali tana fama da matsala, kamar yadda a wancan lokacin na gabatar da kuduri akan halin da asibitinmu na karamar hukumar Gwarzo yake ciki a wancan lokacin. Na tashi na faɗi matsayin asibitin da halin da ya shiga ciki da kuncin rayuwa da al'umma ta shiga a sakamakon lalacewa da asibitin ya. Na kuma yi kuduri a gaban zauren majalisa, majalisa ta sahale, muka ɗauki wannan kuduri aka tura mai girma gwamna. Mai girma gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a nan lokacin ya bada umarni aka zo aka yi wa asibitin nan garan bawul, garan bawul ɗin da tun da aka kafa asibitin ba a taɓa masa kwatankwacin irin wannan ba. Ba na manta an kashe kuɗi ya haura miliyan 580 wajen yin wannan aikace-aikacen, baya ga kayayyakin aiki da aka kawo. To a taƙaice waɗannan su ne ayyukan ɗan majalisa. Kuma alhamdulillah, kamar yadda tambayar ka ta farko ta faɗa, bambancin sanda muka shigo majalisa da abun nan, a sanda muka shigo a 2011 majalisar ake yi, aikin majalisar ake yi, kowa za ka ga yana ta kai kawo, yana ta yin abin da ya tabbatar zai yi dan ganin cewar majalisar ta yi abin da ya kamata, shi ya ba da irin tasa gudunmawar. Kuma saboda ƙwarin gwiwa da imani da muke da shi na cewar gwamnatin da ake da ita a wancan lokacin gwamnati ce wadda idan an tura kukan ana buƙatar abin da ake buƙata a yi wa al'umma ɗin cikin gaggawa, wannan gwamnatin a 2011 zuwa 2015 cikin gaggawa waɗannan abubuwan suke samuwa. Kamar kifta da bismillah, dukkanin ƙudure-ƙuduren da muka yi, ba na manta na yi ƙudurruka da yawa a cikin ƙaramar hukumar Gwarzo, kuma da yawa sun samu attention, ma'ana sun samu wato yadda na gwamna a wannan lokacin nan. Akwai hanya da ta tashi daga wannan gari Ɗan Tasau, ta shiga Kara, ta je Lahadin Kara, ta je Sabon Layin Kara, ta wuce Habba 100. Na yi ƙuduri akan aikin wannan hanya, kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya ba da aikin hanyar nan shi ma kuɗi kusan wajen naira miliyan 600 na wannan lokacin. Aikin da sai da aka yi dukkanin gadojin da suke kai an zuzzuba ƙasa, ana dab da a kammala wannan aiki, wa'adin gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙare, ya zamto ba a samu ƙarasa wannan aiki ba. Bayan ya tafi ko muka yi ta ɗin ƙudurin, muka yi ta yin ƙuduri na tuni tare da ni da haɗin gwiwar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ƙaraye don ganin cewa an kammala wannan aikin, don su ma ɗaya daga cikin aikin ko ɓangarorin da hanyar ta bi ya shafe su. Amma dai abin takaici, har ya zuwa yanzu nan ba iya samun wannan aiki an ƙarasa shi ba. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, bambancin abu nake tsakanin 2011 zuwa 2015, majalisa aka yi wadda take amsa sunan majalisa. Gwamna namu ne, saboda mutum 30 daga cikin 'yan majalisa 40 na wannan lokacin nan dukkaninsu 'yan jam'iyyar PDP ne da gwamna. Amma ko shi mai girma gwamna a wannan lokacin nan idan ya kawo, za ka ga akan zauna abu abubuwa, in ya kawo akan zauna a yi wa abin kallo na tsanaki, a duba a gani menene za a iya bada gudunmawa don tabbatar da cewar an yi aikin cikin lami lafiya, cikin lumana, ba kurum 'yan amshin shata a wancan lokacin majalisar ta zama ba. Allah ya kiyaye, bayan da aka kammala wannan majalisar ta 2011 zuwa 2015, mun ƙara tsintar kanmu a cikin wata majalisar, majalisa ta takwas kenan, wadda aka zo aka fara ta daga ranar 8 ga watan 6 na 2015, wadda ta ƙare ina jin ranar 10 ne ga watan 6 ɗin 2019. Allah ya kiyaye, mun ga takaici ƙwarai da gaske, mun ga abubuwa da suke marasa daɗi waɗanda suka faru a wannan majalisa. Mun ga irin yadda aka ajiye aikin majalisa ɗin kurum aka tafi buƙatar kai. Mun ga yadda majalisa ta koma 'yan anshin shata, kamar yadda shugaban majalisar na wancan lokacin ma ya taɓa faɗa a wani shiri da ya yi a gidan rediyon Freedom cewar majalisar jihar Kano 'yar amshin shata ce. Don haka abubuwan da al'umma da mu da al'umma suka gani a wannan lokacin abubuwa ne da masu iya magana kan ce sai dai a karɓa da haƙuri, domin ba lissafi ake kan me zai taimaki rayuwar mutane ba a daidai wannan lokacin. Magana ake yi kurin me za a yi a daɗaɗa wa gwamna buƙatarsa don watakila mu mu samu na goro ko mu mu samu na biyan buƙatar. Wannan majalisar a wannan lokacin ita ce majalisar dokokin da dukkanin irin matsalolin da al'ummar jihar Kano suke ciki na ɗalibanmu waɗanda suke karatu a ƙasashen waje, ba a biyan su kuɗaɗensu na ɗauni don ci gaba da wannan karatun, ba ta yi magana akan wannan abin ba. Amma ta tafi tana cewa a soke sunayen Kwankwasiya waɗanda aka rubuta a cikin gine-ginen gwamnati, duk da cewar akwai abubuwa masu yawa waɗanda nake ganin su ya kamata a ce majalisar a wannan lokacin ta mai da hankali a kai. A sannan akwai screening da ake na ma'aikata, fiye da ma'aikata wajen 1,000 da wani abu ba sa samun albashinsu. Majalisa ba ta zo ta yi ƙuduri ta tsaya ta ce ga abin da ya kamata a yi don tabbatar da cewar waɗannan ma'aikata da screening ya riƙe wa albashinsu ba a ba su ba, an ba su albashi su kansu. Ba na mantawa akwai abubuwa da yawa, akwai yaran waɗanda suke Karatu, waɗanda suka je suka karatu aika suka karatun aikin jinya. Waɗannan matasa, na so a ce majalisa a wannan lokacin nan ta yi yunƙuri wajen ganin cewar wato certificate ɗinsu da yake riƙe sun tsaya cewar gwamnati ta biya kuɗaɗensu, waɗannan yaran a ba su certificate ɗinsu su dawo jihar Kano a amfana da irin karatunsu, ba kawai a zo a ce a soke sunayen Kwankwasiya ba. To sai ya zamto abin da ke damun al'umma daban, abin da ita ko majalisar a wannan lokacin take aiwatarwa daban. Kuma watakila abin da nake iya gani kenan yana iya ci gaba har ya zuwa yanzu wannan majalisar da bana cikinta, amma dai ni ban ga wani kyakkyawan bambanci tsakaninta da majalisar ta bakwai, ta takwas din ba, ita wannan majalisa ta bakwai din, daga abin da nake kalla daga nesa.
Ranka daɗe, ban tarbi numfashinka ba. A cikin jawabanka ka yi bayani cewa ka fi yaban musamman majalisa ta bakwai wacce kuka yi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka haɗe kuma majalisa ta takwas da ta tara, wannan wacce wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna. Al'umma ba za ta ce saboda shi wannan gwamna ba kwa tare da shi ba ko ba kwa cikin jam'iyya ɗaya shi yasa kuke ganin kamar majalisa ba ta yin abin da ya dace ba?
To, na farko abin da nake so ka fahimta shine, ba kuma kai kaɗai ba, tare da masu sauraron mu, shine ai ba wani batun wato son kai ko son zuciya daga yadda aka ba da wannan abubuwan da nake faɗa a halin yanzu. Kamar yadda na yi imani kana raye da wayanka daga shekarar 2011 zuwa 2015, kuma sannan kana da masaniya cikakkiya na abin da ya faru daga 2015 zuwa abin da muke tafiyarwa a halin yanzu. Abubuwa ne wanda yake gasu nan a faifai, kuma ba ni ne kadai ko ba kai kadai ne kake sauraro ta ba, duk duniya tana sauraro na akan abin da nake faɗa. Kuma na tabbatar da cewar abin da nake faɗa ɗin ina faɗansa ne tsakanina da Allah, ba tare da wani son zuciya ko wani alhamundahana a cikin zuciyata ba. Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da yake gwamna, gwamnan jihar Kano ne, kuma na yake tare da shi. Watakila shine ma dalilin da yasa zan iya ba da shaida kenan a kansa. Sannan injiniya, sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya yi gwamnan jihar Kano, na yi aiki da shi yana mataimakin gwamna, na kuma yi aiki da shi har ila yau yana gwamnan jihar Kano a halin yanzu a majalisa ta takwas. Ko shi kuma na yi imani in yana sauraro na a halin yanzu zai faɗa ƙarara cewar abin da nake faɗa ɗin nan gaskiya ne, ba ƙarya na faɗa ba, babu inki ko babu wai a cikin abubuwan da nake faɗa. Ai gwamna duk inda aka zo aka ce yanzu mu musamman mu al'ummar da muka shafi jihar Kano waɗanda yake mu na karkara, alhamdulillah, ni da karamar hukuma ta Gwarzo, an ce dama daga na gaba akan ga zurfin ruwa, ko kuma kowa ruwan da ya doke shi ne ake cewa shine ruwa, ko wani abu makamancin wannan. To ni dai idan zan ba da bahasi na menene al'umma ta amfana a karamar hukuma ta Gwarzo wadda ne wakilci tsakanin 2011 zuwa 2015, da kuma abin da al'umma ta karamar hukumar Gwarzo ta amfana tsakanin 2015 zuwa 2019 a ƙarƙashin gwamna Kwankwaso da gwamna Ganduje, ai abin ma ba zai iya lissafa ba. Aikace-aikace waɗanda muka samu a wancan lokacin nan, idan wannan ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi ya yi kaɗan in lissafa irin abubuwan da muka samu na ci gaba a ƙaramar hukumar mu ta Gwarzo. Da ka shigo ƙaramar hukumar Gwarzon ma, tun daga sallama da za ka yi ƙaramar hukumar Gwarzo kan dam, za ka ga makaranta nan ta wadda ake koyar da matasa aikin koyan harkar noman kifi. Da ka ƙaraso gefenta akwai guri da aka ɗiba hektoci, manyan hektoci waɗanda aka ware akan wannan dam ɗin na Gude wanda ake yin noman rani. Gwamnati ta kashe kuɗaɗe sama da miliyan 200 da wani abu a wannan lokacin. Sannan idan ka to nan jikin Dan Amale, makarantar Dan Amale, za ka ga yadda aka yi zagaye makarantar Dan Amale, aka yi benen Kwankwasiya. Wannan benen na Dan Amale shine zai fare maka sallama da irin benayen da al'umma karamar hukumar Gwarzo suka mora na Kwankwasiya. Tafi tafi har ka shigo cikin gari, wanda yanzu din na dan takaitaccen lokacin da nake gaya maka a yanzu nan ba zan iya gaya maka cewar adadin bene nawa ne al'ummar karamar hukumar Gwarzo ta mora sakamakon kasancewa ta wakili a gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Amma kuma ni ne wakilin daga 2015 zuwa 2019. In ka riƙe ni ka ce in banda bene guda ɗaya na matching grant da kuma asibitin da aka fara aikinsa na Getso, shekararsa 5, block ɗaya ne da wani sai abin da ya rage na asibitin na wanda yake da ake amfani da shi a baya da aka yaye ginin nasa da katanga da za a yi, yau shekara 5 har yanzu, duk da kasancewar kwamishinan da ya jagoranci ma'aikatan lafiya ta jihar Kano daga 2015 zuwa 2019 mutumin karamar hukumar Gwarzo ne kuma ɗan garin Getso ne. To babu wani abin da zaka ce baya ga waɗannan ayyukan guda biyu wanda aka ce al'umma ta karamar hukumar Gwarzo sun amfana.
In Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ji na a halin yanzu, wannan shine kalubalen da na yi masa. In kwamishinoninsa suna ji, wannan shine kalubalen da na yi musu. In akwai wani wanda yake da wani abin da yake da shi wanda zai zo ya faɗa min ya ce gashi ne abin da Gwarzo ta amfana sabanin waɗannan abubuwan da na faɗa guda biyu a tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2019, to a shirye nake dan karɓi ƙalubale, a fito a faɗa. Kaga ashe bambancin abu nake kenan.
Honorable, kana cikin majalisa ta takwas, sai wani ɗan majalisa ya kawo ƙuduri na al'ummomin yankin Karaye, Bici, Gaya suna buƙata a yi musu masarautu. Katsam sai muka ji kayi fatali da wannan ƙudurin, har ka tafi kotu ka kai gara. Haka kuma muka samu labarin ka samu nasara. Ranka ya daɗe, ya aka yi aka haihu a ragaya?
Ba wani dan majalisa ne a wani gefe ya kawo kuduri ko wani a makamancin wannan ba. Wasu gungun wata ƙungiya ce ta wasu mutane waɗanda suke kiran kansu ƙungiyar da ta shafi ko harkar ci gaba ne ko menene, ba zan iya tuno sunansu ba dai a wannan lokacin, amma dai wata ƙungiya ce wadda daga baya ma mun tabbatar da bata da rajista. Ita wannan ƙungiyar ita ce ta kawo abin da ake ce ma korafi akan doka wadda take ta naɗin sarakuna, wadda kuma suke ganin cewa akwai gyaran da ya kamata a ce an yi wannan doka ta naɗin sarakuna. To, na farko, kafin nan, kafin abin da ya faru, a sanda aka kawo wannan, majalisa tana cikin hutu. Mun tafi hutu, kuma hutun da majalisa ta ɗeba wa kanta bai ƙare ba. Ba laifi ba ne a iya yanke zaman majalisa, a dawo zaman majalisa, a zo a ce ana hutu, a yanke, wani abu ya samu muhimmi wanda za a tattauna a kan shi. A matsayina na shugaban marasa rinjaye a wancan lokacin, sai nake ganin cewar ba abu doka wajen yin wato kiran majalisar ko yin kiranye don zauren majalisar ya dawo da ci gaba da aikinsa ba. Abin da ya kamata a wannan lokacin nan shine akwai dokokin mutum da majalisa ba haka kurin take tafiya da ka ba, tunda institution ne, ma'ana wani guri ne mai zaman kansa wanda yake da gurbi a kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda yake shi kanshi a karan kanshi akwai dokokin da suke tafiyar da su, ma'ana abin da ake ce house standing rule, dokokin da suke tafi da house din, ma'ana shi ita majalisa din ba kara zuba ake tafi da ita ba. Ka'ida ta tafiya hutu, dokan mu ta faɗi yadda za a tafi hutu, dokan mu ta faɗi yadda za a dawo daga hutu, dokan mu ta haɗi yadda za a sake ka'ida kafin ma amince a dawo hutu din. Dokar mu abin da ta faɗa a wancan lokacin shine duk sanda majalisa take hutu wanda yake mai adadi ko mara adadi, sai aka ga akwai wani abin da ake buƙatar a dawo a tattauna a kan shi, to kamata ya a ce an samu tattaunawa tsakanin shugaban masu rinjaye da shugaban marasa rinjaye na majalisa akan abin da za a dawo a tattauna din akai. Shi shugaban marasa masu rinjaye ya zo ya samu shugaban marasa rinjaye su tattauna cewar ana son za a dawo da abu, za a dawo hutu. Idan aka dawo hutu kuma ga abubuwan da za a tattauna. In aka sami yarjejeniya tsakanin shugaban marasa rinjaye da shugaban masu rinjaye cewar eh, wannan abin da za a zo a tattauna abu ne wanda ya shafi al'ummar jihar Kano, abu ne wanda zai amfanar da al'ummar jihar Kano, abu ne wanda idan aka zo aka yi shi to yayi daidai da abin da ake buƙatar a yi shi. Da zarar an yi wannan, to shikenan, sai ya zamto majalisa sai a zo a wuce gurin mai girma shugaban majalisa, sai mai girma shugaban majalisa sai ya ba da sanarwa, sai ya ce a dawo. To babu wannan ka'ida din ba. Ni ma kawai sai dai ji ne a matsayina na shugaban marasa rinjaye an yi min text, ma'ana irin saƙon katta kwana na waya, cewar majalisa za ta koma zaman ta gobe. To abin da ma sa na kasa gaya maka ƙarara iya abin da wancan abin ko sunan waccan ƙungiya din, domin ni na haramta wannan zaman ne a bisa doron doka, na kuma gaya mu shugabannin marasa rinjaye ko kuma masu marasa rinjaye na majalisar cewar kar wanda ya je wannan zama, domin wannan zaman haramtacce ne, babu tsarin doka wajen yin sa ba. Don haka waɗanda suka je ko waɗanda na iya magana da su ba su je ba daga cikin marasa rinjaye. Waɗanda suke cikin zauren kuma a daidai sanda aka shiga na kira su ta waya na ce su fita daga cikin wannan zama, wannan zama haramtaccen zama ne. Jam'iyyar mu ta PDP da mu shugabancin marasa rinjaye na majalisa mun haramta wannan zama, ko ba mu haramta shi don san rai ko san zuciya ba, sai dan bai bi doron doka kamar yadda na faɗa maka abin da doka ta ce ba idan za a dawo zaman majalisa. Saboda haka a gurinmu duk abin da aka zo aka tattauna a wannan zauren to sunansa bogi, sunansa boniyaho, sunansa mai zance ne, duk ma wani irin suna da zaka kira abin da bike ba halattacce ba, to zaka iya ba wannan suna. Saboda haka abin da suka zo suka yi a wannan lokacin nan sai ya zamto ba dai kan ka'ida suka yi shi ba, na farko kenan. Na biyu, a zaman da suka yi su kansu, saboda rashin yin karatu a cikin dokokin al'amuran majalisar, da yawa daga cikin waɗanda suka jagoranci majalisar a nan lokacin ba su ma san me ka'idar tafi da al'amuran majalisar ba. Sai zamto a wajen fito da shi kanshi wannan koken, domin dokar mu ta majalisa ta faɗi ƙarar ga yanda idan wani ya yi koke akan wani abu za a zo a gabatar da wannan koken a zauren majalisa.
Abin takaici shine kurum akwai abin da ake ce ma announcement na speaker. A cikin announcement na speaker kawai sai speaker ya sanar da cewar sun karɓi koke a hannun wani wanda yake ka'ida memba ne, wakili daga wakilai 40 na cikin majalisa, shine zai zo ya gabatar da koke. Duk wanda zai gabatar da kokensa ko korafi, to ta hannun ɗaya daga cikin members ɗin zai. Sai ya zamto kurum a cikin announcement, a sanarwa da mai girma shugaban majalisa yake bayarwa, sai ba da sanarwa cewa an karɓi korafi. Daga nan kuma kawai sai aka ce kwamitin ƙananan hukumomi da harkokin masarautu a miƙa masa wannan doka a yi aiki a kanta. Ita ma wannan ya ci karo da dokokin majalisa, ba haka ake yi ba. Nan ma mun kalubalanci wannan, mun ce ba daidai ba ne. Abu na uku da muka kalubalanta a wannan lokacin shine abin da Turawa suke ce ma conflict of interest. Ma'ana wannan buƙatar ta ci karo da abin da ya kamata shi shugaban majalisa Kabiru Alhassan Rurum na wannan lokacin, Turakin Rano ne, hakimi ne daga cikin hakiman, dagaci ne daga cikin dagatan, ko in ce da yana da traditional title a wancan lokacin a masarautar Rano. Don haka dukkanin abin da zai zo zai yi majalisa, doka ta ce idan wannan abin yana abu ne wanda yake da interest a cikinsa, abu ne wanda yake da buƙata a cikinsa, bai kamata shi ya jagoranci zaman majalisa a daidai wannan lokacin akan abin da yake da buri a cikinsa. Zan ba da misali, lokacin da aka kalubalance shi akan maganar dala wanda ake zargin cewar Dangote ya ba da a wancan lokacin na a yunkurin da aka yi na cire sarki, sanda kwamiti ya kawo rahoto za a wanke shi akan cewar bai karɓi wannan dala ɗin ba, sauka yayi daga kan shugabancin majalisa ko kuma tafi da jagorancin majalisar, ma'ana daina presiding yayi, mataimakinsa ya karɓi jagorancin tafi da zaman, shi ya koma ƙasa, ya ma fita daga zauren, mataimakinsa ya jagoranci wannan zaman, aka yi wanke shi, aka ce ba shi da laifi a wannan lokacin. Kaga da kamata yayi, tunda abu ne wanda yake da interest a ciki, in daidai ne da shi ma sai ya zauna kenan a yi wannan da shi. To amma tunda yana da buƙata, shi Turakin Rano ne, bai kamata Turakin Rano ya zo ya zauna ya yi doka akan masarautar Rano ba. Sai bai tashi daga cikin wannan zauren ya ba wa mataimakinsa ba, sai ya zauna aka yi da kansa. Kuma daɗin daɗawa sai ya saka kansa a cikin dokar cewar Turakin Rano ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suke masu naɗin sarki a wannan dokar. Wannan shi ma ya saba da abin da muke ganin ya yi daidai, kuma yana ɗaya daga cikin abin da muka yi ƙara a kansa a wannan lokacin nan. Abu na huɗu shine clerk, ma'ana magatakardar majalisa, wanda yake shine yake authenticating doka idan an yi ta, sa mata hannu a ƙasa. Shi ma ba clerk ba ne a daidai sannan, domin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi issuing circular, ya yi issuing circular, ya tura, ya ce ya sauke dukkanin permanent secretary, wanda yake clerk kuma na majalisa, magatakardar majalisa permanent secretary ne. A sannan ba shine clerk ba a daidai zauren majalisa, amma kuma shi zo ya zauna ya authenticating doka din, don ba a riga an naɗo wani clerk din ba, ko kuma a sake mai masa takardarsa ta naɗi cewar shine clerk ba. Waɗannan su ne abubuwan da mu muka zauna, ko na zauna a matsayina na shugaban marasa rinjaye a wannan lokacin nan, tare da goyon bayan su marasa rinjayen na majalisa, muga cewar waɗannan abubuwan sun saba ma doka, ko mu ba za mu bari a saba doka da mu ba, domin mu tarbiyyar mu da tarbiyyar jagororin mu shine a tafi akan daidai, a yi abin da ya kamata. Ya fi mutunci, ya fi daraja, ya fi martaba, ya fi dukkanin abin da ya kamata na daraja a ce mutum ya tafi akan doron doka. Shi yasa muka tattara muka ce to wannan gwajin gwalar, wannan shirman, wannan rashin hankalin, wannan duka ma dai suna da zaka iya danka masa, ba za a yi shi da mu ba, kuma ba za mu goyi bayansa ba. Shine muka ɗauka, muka tattara, muka ɗauka, muka tafi kotu, muka je muka samu alƙalai, muka je muka kai kuka, muka ce ga abin da aka yi, ko mun tabbatar da cewar waɗannan abubuwan da aka ya saba ka'ida. Kuma da yake Allah ba zalimin sarki ba ne, sai gashi abubuwan duk da muka kai ƙara muka ce an yi su ba daidai ba, kotu ta tabbatar da cewar ba daidai din aka yi su ba, ta ko ba da umarni a soke waɗannan sarakuna, a soke duk wannan dokar ma a daidai wannan lokacin nan. Kuma abin da ya faru kenan, duk da gwamnati a wancan lokacin nan ta yi sato ko ta yi kai ta kai ruwa rana wajen yunkurinta na kin bin doka, amma dai duniya ta ga me ya faru, ta ga kuma abubuwan da aka yi. To mu dama ba ma cikin abin da ake na coge, ba ma cikin abin da ake yi na sana rashin daidai. Shi sa abin da ya sa muka ɗauki wannan abin nan kenan muka je muka kai. Saboda haka mu kalli wannan abubuwan, mu kalli cewar waɗannan matasa hakkinmu ne, lalle lalle sai mun ba su makoma, mun ba su alƙibla, mun ba su abin da ya dace mu ba su, kuma sai an samar da ci gaba, an samar da yanayi mai kyau a jihar Kano. Kuma mun sani har ga Allah, mun san nau'in mutanen da waɗanda wannan harkar ta ci gaban al'umma ta dame su. Waɗanda wannan al'umma ci gaban ta ya dame su ko su ne jarin ko su ne jam'iyyar PDP ta jihar Kano da jagororin jam'iyyar PDP na jihar Kano da 'yan takarkarin jam'iyyar PDP a matakin jihar Kano. Don haka Kwankwasiya ce amsa kenan a jihar Kano.
Su ya kamata a bawa wannan amanna din, domin su suka taɓa yi aka gani, kuma su ake sa ran za su dawo su ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alheri idan aka ba su dama. Tattalin arzikin mai dawo, tarbiyyar mu ta dawo. Kuna kallon yadda aka mai da matasan mu suka zama yan daba, yan sara suka, waɗanda ba sa ganin mutuncin kowa. Kuma za ku iya tunawa a wani lokaci can a baya, duk da irin yanayin da aka zo aka tsinci matasan nan a ciki, sai da aka cire tunanin matasa daga yin wannan daba din da sara suka din, aka sassa su a cikin makarantu da aka kirkiro waɗanda suke ginin tarbiyyar matasa. Yanzu wannan abin takaici din, bayan takaitaccen lokaci an sake dawo da irin wannan tsarin na sara suka wanda ba zai taimaki kowa ya amfanar da kowa a jihar wannan jihar tamu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya canja mana waɗannan shugabanni waɗanda ba sa kishin mu, ya kawo mana jam'iyyar PDP da 'yan Kwankwasiya waɗanda za su ci gaba da tafi da al'amura cikin gaskiya da adalci. Allah, idan ka ba su wannan mulkin, ka zama gatan su, ka iya mana, ka yadda ya zama alkhairi a gurin al'ummar jihar Kano baki ɗaya.